Ya zuwa yanzu dai ana dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru, wanda ya gudana ranar 12 ga watan Oktoba, ranar Lahadin da ta gabata. Kamar yadda kuka sani, wannan zaɓen ya kasance zaɓe mai cike da cece-kuce tare da ɗaukar hankali al'umman duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani dai, shugaban mai barin gado Paul Biya ya kwashe sama da shekaru 40 yana jan ragaman mulkin ƙasar Kamaru. Haka kuma daga cikin abin da ya sa zaɓen ya ɗauki hankali, akwai wasu daga cikin waɗanda suka ɓalle daga gwamnatin na shugaba Biya suka fito su ma suka tsaya takara domin samun fafatawa a kujerar ta shugabancin ƙasar Kamaru. Ya zuwa yanzu dai ana dakon sakamakon zaɓen, wanda kamar yadda yake a hukumance sai bayan makonni 2 da zaɓe ake sanar da sakamakon zaɓen na shugaban ƙasa. To kafin sanar da wannan sakamakon, ɓangaren adawa da kuma ƙungiyoyin farar hula, musamman ma ɓangaren Mr. Issa Tchiroma Bakary, sun bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar Kamaru a nata ɓangaren ta yi kira ga al'umma da su kwantar da hankali tare da dakon sakamakon zaɓen kamar yadda yake a hukumance, inda kotun tsarin mulkin ƙasa da kuma hukumar zaɓe ELECAM su suke da alhakin tattara sakamakon tare da miƙawa domin sanar da wanda ya lashe zaɓen na shugaban ƙasa. Zaɓen dai wanda ya gudana ranar 12 ga watan Oktoba na shekarar ta 2025, ranar Lahadin da ya gabata kenan. Zaɓe ne wanda ya ɗauki hankali sosai, kuma zaɓe ne wanda ya kasance mai cike da cece-kuce, duba da yadda wasu 'yan takarkarin suka fito daga ɓangaren shugaba Biya ko kuma shugaba mai barin gado. A dalilin haka gwamnatin ƙasar Kamaru a nata ɓangaren ta yi kira da a dakatar da gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Wannan ya biyo bayan lamarin da ya faru musamman ma a garin Dschang da kuma garin Limbe wanda ke yankin kudu maso yammacin Kamaru, da kuma birnin Douala wanda ya kasance birnin cinikayya na ƙasar, inda wasu fusatattun matasa suka ƙona ofishin jam'iyyar ta CPDM da ke yankin ƙaramar hukumar Douala ta 5, wato anguwar Bonamoussadi. Ko da yake ma'aikatar tsaron cikin gidan ƙasar Kamaru ta yi gargaɗi ga ɗan takarar zaɓen ɓangaren adawa Mr. Issa Tchiroma Bakary, inda ministan cikin gidan Paul Atanga Nji ya bayyana cewa bai dace a matsayinsa na ɗan adawa da ya bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa ba. Ya kuma ci gaba da cewa wannan wani yunƙuri ne na tayar da zaune tsaye. Ya zuwa yanzu dai 'yan takara uku sun shigar da ƙara gaban kotun tsarin mulkin ta ƙasar Kamaru, inda suka yi kira da a soke zaɓen gaba ɗaya ko kuma a soke zaɓen na wani ɓangare, yayin da suke ganin cewa akwai kurakurai da dama da aka gabatar a cikin zaɓen ko a yayin da aka gudanar da zaɓen na shugaban ƙasa. Daga cikinsu kuwa akwai Tomeno Ndam Njoya ta jam'iyyar UDC, sai Cabral Libii na jam'iyyar PCRN, sai kuma Joshua Osih na jam'iyyar SDF. A ɓangaren al'umma kuwa ana ci gaba da zama ne na ɗarɗar, yayin da al'umma suke ganin cewa komai na iya kasancewa. Duk da dai gwamnati a nata ɓangaren tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa an sanar da sakamakon cikin kwanciyar hankali, al'umma sun karɓe shi kuma cikin kwanciyar hankali da lumana.